Na so ra'ayina. Allah gani ne shirin waƙa kan 'ya'ya mata wanda duniya ke roɗa. To wai me ya sanya mata ke manta mutuwa ne kamar ba za a koma can ba? Idan ka duba halin mata a zamanin nan, abin kamar ba a yi batu ba. Shiga kawai suke ta tsaraici safin da sura, in baki yin hakan baki kai ba. Wasu sun zamo da sabon Allah sana'ar su, su ɗauki zannayin sabowa. Allah shiryi wacce ke neman shirya gare ka, mata ku daina yawon gada. Ina kira iyaye da ku dinga sa idanu kan yarda yar kuke lamaranta. Dan har gida ake bin ya arewa ce ta da dukiya a lalata ta. Da akwai waɗanda wannan ce sana'ar sa, Allah kare biyan mu 'ya'ya mata. Allah duka waliya ko nan manje mai kawalce shirya sa kanan mai fata. In kika shiryu ko ka shiryu, to an rage fasadi, aljanna ce buƙatar duka. Mace ta nemi mace, Allah ya tsinuwa ga wannan, amma waɗansu ba sa duba. Har ma alfahar suke in sun aikata safarta, ba su damu ko kana kyama ba. Dama mafi yawa duk sun bar gaban iyaye, sun san ba za a sasanta ba. Dan uwar ƙwarai dole tana faɗa ga 'yarta, ba za ta so ta lalace ba. Wata ya da ta yi rashin mafaɗi ita ta yi asara, ba ta taka duniyar ba da santa. Sai kaga ya tana bakar magana kan mahaifiyarta, dan duniyar ta ne mata daɗi. To barke ji yanda manzon Allah ya ce gare mu, wataƙila za ki daina zumuɗi. Da akwai laifuka guda biyu tun nan ake hisabi, kuma lahira ki je ba daɗi. Tashin alkiyoma zai zo tabbas a bar zuga ki, ki kyala masu yi miki kauɗi. Za ki ga maganar kamar wasa, to ki ɗaura niyya a sanda za ki ɗanɗana kuɗa. Wanda ya ja ki dan ku aikata sabo yana da ƙanwa a gida, ba za ya so ai mai ba. Wanda ya kai ki dan ki aikata barna yana da yansa a gida, ba za ya so ai mai ba. Da kuma za ya ganki tare da ƙanwarsa ko diyarsa, to zai raba ku ko baki so ba. Kenan kin ga ya kamata ki duba ki gyara kanki, ki bar abin da duba so ba. Kin ga ki daina bin samarin gana zamani, ki auna waɗanda ke da sosai moɗa. Sannan gaskiya waya hannun yara ƙanana mata, a duba wannan hali. Ita ce take zama farkon rusa tarbiyar su, lalle a duba wannan hali. A nan suke kawaye waɗanda za su ja su su ɓata hankalinsu da hali. To ya kamata a yi duban yadda za a gyara yara su daina wannan hali. Allah taimakan mu dan girman annabin ka wanda cetonsa ne buƙatar duɗa. Ina kira ga 'ya'ya kannan mu, ku ji tsoron Allah Ubangiji mai girma. Ku dinga tausayi ga iyayen ku, ku yi biyayya ga malamin ku shi ne girma. Dan tun kuna ƙanana suke ɗawainiya kan ku dare da rana wannan fama.